Yanzu yanzu aka samu rahoto cewa jami'an tsaro sun kwato 'ya'ya da 'yar uwan tsohon ministan wutar lantarki Adebayo Adebola daga hannun masu garkuwa da mutane a cikin ƙasa da awa 24. Kada ku manta dai, a kwanakin nan ya kasance na kawo muku rahoto cewa an sace 'ya'ya Peter da Paul masu shekara 12, wanda sun kasance 'yan biyu tare da mahaifiyansu, wanda ya kasance mahaifiyansu 'yar uwan ministan wutar lantarki ne mai murabus, wanda ake kira Adebayo Adelabu, wanda ya kasance tsohon ministan wutar lantarki ne na ƙasa Najeriya. An samu cewa an yi garkuwa da su ne a hanyar su na komawa gida a wata jan mota, wanda ya kasance masu garkuwa da mutane sun yi amfani da wata mota ash colour a yayin da suka shiga gaban su, suka tare su, suka kwashe su, suka canja musu moto, kuma suka yi awon gaba da su a tsakiyar rana ba tare da mutane sun iya kawo agaji ba, kasancewan mugayen makamai da wayannan 'yan ta'adda suke riƙe da shi. Sai dai 'yan Najeriya sun zuba ido domin su ga wani hukunci ne ko kuma wani mataki ne gwamnati za ta ɗauka. Sai aka ga cewa bayan sace 'yar uwan ministan wutar lantarki mai murabus, sai kasance a cikin ƙasa da awa 24 an kawo agaji, har an je an ceto su daga hannun wayannan masu garkuwa da mutane, har ya kasance an kashe mutum biyu daga hannun 'yan ta'addan nan, kuma an kwato wasu bindigunsu. Kuma yanzu haka 'yan sanda suna nan suna faɗaɗa bincike domin su gano asalin lamarin. Sai dai maimakon 'yan Najeriya ya kasance sun yi murna don kasance an kwato wayannan yara biyu, Peter da Paul, tare da mamansu wanda ta kasance 'yar uwa ne ga wato ministan wutar lantarki mai murabus, amma sai 'yan ƙasa Najeriya suna tambaya cewa ya aka yi aka je aka ceto wayannan a cikin ƙasa da awa 24, wanda ta kasance 'yar uwan minista ne mai wato murabus, amma kuma ga ɗalibai wajen guda 45 tare da malamansu, har an ba da rahoto cewa akwai wata yarinya guda ɗaya ma da ta mutu a hannun waɗannan 'yan ta'adda. Me yasa har sun ɗauki wajen sati 1 zuwa sati 2 kenan yanzu ba iya je an kwato su ba, amma wacan nan da ta kasance 'yar uwan minista ne, wato sai kasance an kwato ta a cikin ƙasa da awa 24 ba tare da an biya kuɗin fansa ba, kuma sun dawo gida a cikin ƙoshin lafiya? 'Yan Najeriya suna tambaya cewa shin ana zaɓe ne a lokacin da ya kamata a ceto waɗanda 'yan ta'adda suka kama, ko kuma a'a, duk wanda ya kasance abin ya faɗa a kan shi, shi dai ya san mafitan shi? Shin kuna ganin cewa an yi zaɓe ne wajen kasancewa ministan wutar lantarki ne dalilin da ya sa kenan aka je aka ceto mishi wato 'yar uwan shi tare da yaranta, ko kuma kuna ganin cewa su waɗanda aka sace 'yan makaranta su ba su da gata ba ne dalilin da ya sa kenan? Menene ra'ayinku?